Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umman da suke cikin wannan live mai albarka, ina wa kowa da kowa kyakkyawan fatan alkhairi. Kun dai sani naku ne har kullum Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, mazauni ƙasar Libya, ɗan gwagwarmaya a kowane lokaci, mai kishin al'umman shi na Nijar ala ayyatu halin. Na'am jama'a, yau muna Sibit, yau da watan Bature watan 7 kenan ko? In ban manta ba ko watan 8 ne, yana da kwana 13. Nake son mu yi wannan live. Akwai abubuwa guda biyu wanda na zo mu tattauna a kansu game da abin da shafi matsala ta a nan cikin ƙasar Libya da muke, ko in ce game da abin da shafi abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Libya. A kwanakin baya game da tallan shaddodina da nake yi, na ɗora lamba ta saman ɗayan compte kina. To mutane da dama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam Abu Abdallah, Abu Abdallah, hayakallah rabbi yahfadak. Na ɗora lamba ta, to mutane sosai suke ɗaukan numéro kina, suna kira na, suna mini magana game da abin da yake faruwa kamu a nan Libya, game da abin da ya shafi takarda. Mutane suna ta kira na, suna tambaya na. Na ɗaya jama'a, ni bana aiki ambassade da take Niger, kai ni kwata-kwata bana da wani warga takarda wacce za ta cewa wannan ta nuna cewa ni ma'aikaci ne na gwamnatin ƙasar Nijar ta kwata-kwata, ta gaba ko ta baya. Bani da alaƙa da abin da ya shafi aikin gwamnati. Da haka kenan ya kamata mutane su sani ni ba ma'aikacin ambassade ba ne ba, ba kuma ma'aikacin gwamnatin ƙasar Nijar ba ne ba. Duk abubuwan da kuke gani ina yi, ko jawabi ko ba da shawara ko da sauransu dai, ina yi ne saboda al'ummata, saboda kishinsu da nake yi da kuma ƙauna. Ba na fatan naga kun shiga cikin wata matsala. Muddin naga akwai wata ƙura ko akwai wani damuwa, zan yi ƙoƙari in zo in muku bayani, in gaya muku abin da yake faruwa saboda kowa ya shiga cikin taitayin shi. Wannan kenan. Magana na gaba, mutane sosai suna kira na, suna tambaya na ya ake yin fasfor, menene ake buƙata a yi fasfor, wa ya mutu, wa ya holko, wa ya taso. Na ba da amsoshi, na ba da amsoshi har na kusa gajiya da ba da amsa, saboda duk abin da ya zamo ba aikin ka ba ne ba, ba zaman shi ne kake yi ba, to dole wata rana za ka gaji da amsa wannan tambaya har da kai ka sa kanka ne. Don haka dalilin da yasa na yi wanga live kenan, kuma zan sauke shi in maida shi bidiyo, na kakkatse shi, na sa shi watakila a TikTok ko kuma na sa shi a cikin YouTube domin mutum ya je ya saurara, ya ji takamaiman bayanin abin da ya kamata. Har da a kwanakin baya mun taɓa irin wannan bayani game da abin da ya shafi takarda. Ku sani, ku ƙara sani, zama cikin wannan ƙasa ta Libya, muddin kana so ka zauna lafiya ka samu salama, dole ne sai ka yi takarda. Wace irin takarda ce ake buƙata? Abu biyu ne zuwa uku. Na farko, ya zama dole ne ka mallaki takarda wadda ake ce ma passport. Dolen ka ne in dai kai ba ɗan ƙasar Libya ne ba, in dai kai barrani ne, ɗan cirani ko ɗan gudun hijira, ya zama dole ne a ce ka mallaki takarda wacce ake cewa passport. Magana na biyu, ƙarƙashin passport ya kamata a ce passport ɗinka yana da wani takarda ƙarƙashin shi wanda ake ce ma dukhul. Ya zama dole ne wannan dukhul. A taƙaice dai za a ce muku ƙasar Libya ita ce za ta yi maka dukhul, saboda ita ce za ka shiga daga cikinta kenan, ita ce za ta yi maka dukhul na sanin cewa ka shigo a cikin wannan ƙasa. Bayan dukhul dole ne a maka igama. Igama tana da tsada, kuɗinta ya kai 2000. Haliyan yanzu ma da ake cikin lamuran ga da abubuwa suka ɓaci ma, ta kai kuɗin 3000 ma dinar wanda mutum zai fidda ya yi igama. To kafin mu dawo, mu ɗan dawo baya kaɗan kafin mu yi da yin bayanin abin da ya shafi igama, mu yi bayanin ta yadda za a mallakan fasfor, ta yadda za a bi, ina za a bi da sauransu domin a samu fasfor har ya zama mutum ka zo ka yi maganan igama. Na farko, dole ne sai ka mallaki takarda wacce ake ce ma takardar aihuwa. Takarda ta aihuwa, ko da ba likita aka aihe ka ba, a cikin garinku akwai justice, akwai mairie, za ku iya ku kai maganan can, su za su muku bayani ta yadda za a je a maka takardan aihuwa idan ya zama ma baka da ita. Bayan an maka takarda aihuwa, ya zama dole ne a ce kana da takarda wacce ake ce ma nationalité. Dolen ka ne zamo ka mallaki nationalité. Nafsa shai ita ma za a yi aje mairie na cikin garinku ko na ƙauyen garinku da kuke mairie, ko kuma ku je justice naku domin ku je ku yi magana, ku ce gashi kuna buƙatan ku yi takarda wacce ake ce ma nationalité. Su za su yi muku bayani matakin da ya kamata a bi domin ka mallaki takarda wacce ake ce ma nationalité. Bayan an yi waɗannan gwagwarmaya guda biyu na mallakan takarda aihuwa da kuma nationalité, daga nan sai a ɗauki waɗannan takardu guda biyu A ɗauke su a je wurin da ake yin fasfor. In a Nijar kake, dole ne sai a Yamai. Yamai kaɗai ne ake yin fasfor. Amma a cikin jihohin da kuke, in misali kai ɗan garin Tawa ne, Tawa gari kake, to a nan cikin garin naku akwai inda ake zuwa a sa dossier, ka sa hannunka 10, yatsanka 10, a daddangwala a yi ma dangwale. In a ƙasar Libya kake, duk a ƙasar Libya babu inda ake wannan abun, dole sai ka zo a garin Trablus. A garin Trablus hanguwa ce wacce ake ce ma Highlanders ko ka ce Girgarash. A wannan waje ne ambassade ɗin Nijar take ta cikin ƙasar Libya. A can za ka je ka ɗauki kuɗi abin da ya kama kimanin dinar 735 suke amsa. Har dai in ya zan baka da carte d'identité, takarda wacce ake, wadda kartin nan ta yawo cikin ƙasa dai da sauransu, carte d'identité dai a jimilce zan ce muku. Sai ka je a maka ita, ana maka ita dinar 50 a can, ga kuɗin fasfor na dossier da hannu da zaka sa duka abin da kuɗi suka kama dinar 735. Amma hoto ai komai ka bada dossier ka sai ka jira. Bayan ka jira na wasu ɗan watanni, watakila wata 2, watakila wata 3, watakila wata 1, yadda abubuwan suka kama. Don wani sa'in za ka yi daidai da za a ɗauka dossier na mutane. Zan satin da ka zo ka yi dossier, satin nan ne za a ɗauka dossier na mutane a je da su Niger domin a yi fasforuka. To in ka yi sa'a daidai a wannan lokacin ne ka je, to saƙonka zai je, ba zai kuma wani daɗewa sosai ba ya zo. Amma watakila zai iya kai wata 2 ko wata 3. Bana da garantin cewa ga lokacin da zai ɗauka saboda ba ni nake ba. Duk a Nijar wuri guda ne ake yi. Kenan dole ne sai mun yi hankuri. In dai abin da kake so zai samu, jama'a, ku fahimci da kyau magana ta da zan faɗa. Shi akwai wani abu da muke da shi mu al'umma na Nijar, ko in ce al'umman duniya, muna da gaggawa da kuma sauri. In dai abin da kake so mai muhimmanci ne, to duk daɗewar da za shi, duk daɗewar da za shi, abin ne in dai zai zo maka, to kai murna, kai farin ciki tun da yana da amfani. Inda abu ne mara amfani, mara kan gado, wannan ne ko ya daɗe ko abin da shafi haka sai ka damu. Amma abu ne mai amfani, kenan ko da ya daɗe, kai haƙuri, wata rana sai labari. In kai haƙuri aka ce zaka ci riban haƙuri. Yau shekarar ka nawa a cikin ƙasar Libi baka da passport kin, baka da igama, kuma ka yi haƙuri. Balle ɗan haƙurin da zaka yi na wata 2 ko wata 3 wannan saƙon ya zo. Kenan ya kamata a ce muna da haƙuri, muna da haƙuri da za mu ringa sa wa zuciyarmu. Magana na gaba, bayan fasfor ɗinka ya zo, su daga kansu can in suka zo maka da shi za a kiran ka, tun da déjà za ka bar wayanka da abin da shafi haka. Za su kiran ka su ce maka saƙonka ya zo, ka zo ka karɓi takardanka. In ka karɓa, in kana da mai gida, za ka ce mishi ga fasfor ɗinka ya zo, ya je ya maka igama. Igama inda ake yin ta, ana zuwa ne Zawazat. Zawazat nan na ƙasar Libya, su Larabawa sun san wurin, sun san matakin da za a bi domin a yi maka passport, a maka, I'm sorry, a yi maka igama. Dole ne mai gidanka ya zan sherika ce gare shi, ko wani makatab ko wani kamfani wanda yake da hatam, wanda yake da suna, wanda za a laƙaba shi tare da fasfor ɗinka, a ce wannan igama an maka ita, ga wanda aka filinka, ma'ana wanda yake wakilta ka a ƙasar Libya. Sai a sa sunan wannan kamfanin naku ko sherika ko abin da shafi haka, a sa wannan suna sai a maka igama. Kuɗinta mafi yawanci ana yin igama 2000, ana yin ta 2500, ana yin ta 1700. Tana dai kama ga su nan ça dépend, saboda harka ce wacce ta koma ta cuwa-cuwa. Cuwa-cuwa ne al'amuran suke, tunda da igama abin da ake yin ta dinar 600 ne ake yin ta, amma al'amarin ya riga ya koma na cuwa-cuwa. Kenan wannan matakin su ne za ka bi kafin ka mallaki takardar da za ka samu ka zamna izinin zama cikin wannan ƙasa ta Libya da muke. Wannan shine cikakken bayani.